Kalli manzo Allah ya ce, "Ya Muhammad, baka taɓa yin kyau irin na yau ba," saboda yadda Allah yake kaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau kana addu'a, in baka kama kafan manzon Allah, ina ruwan Allah ma da kai ko addu'anka? Kama kafan Annabi Muhammad, yanzu kaga promotion, yanzu kaga an kai ka gaba. Mala, ka so Annabi, kaga Allah ya daga darajanka a duniya, maƙiyinka su dawo fadawanka. Allah baya bari a taba shi ya bari, baya bari. Annabi ya zo yayi wazi, kafirai suka ce ma hazal la majnun, suka ce wai kai mahaukaci ne. Allah ya ce innaka laminal mursalina, wallahi kai kana kan hanya mai kai. Annabi fa bai taɓa ma Allah laifi ba. To ya rasu, kun zo za ku sallace sa ma, bai za ku ce ku a nan ba ana cewa a nema ma gafara ba? To annabi wani gafara za ka nema mar? Annabi fa Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubin liyaghfira Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuruka Allahu nasral aziz. Allah ce ya Muhammad, annabi fa gabansa da bayansa Allah ya ce ya gafarta mar. In misali gobe zai yi laifi, gobe in misali annabi zai yi laifi, misali fa gobe in zai yi laifi, kafin goben Allah ya ce mun gafarta ma laifin da za ka yi gobe, saboda kimansa a wajen Allah. Bakinsa ƙanshi yake yi, suturansa haske ne, hancinsa ɗas, fiskansa sat, zuciyansa tas. Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu an sha zubo mar bola ko dotti ko ƙaya ko ƙazanta a gida, yayi haƙuri. Kafirai suka zo gaban manzon Allah suka ce, ya Muhammad, abinda kake faɗa, ya ɗan Abdullahi, abinda kake faɗa ɗin nan in gaskiya ne, kai abinda kake faɗa ma kawai ba gaskiya bane, amma in gaskiya ne, wa izi qala lahumma, sai suka yi alamar ruku'u, suka ce in kana haza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i lawijtani bi azabun nalim. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam. Kafirai suka yi haka, suka ce annabi in gaskiya kake yi, sama ta ɗaya ta kece, sama ta biyu ta tsage, sama ta uku ta tarwatse, sama ta huɗu ta buɗe, sama ta biyar ta dagargaje, sama ta bakwai ta yi kata-kata, mu ji azaba yana zuba a bayanmu. In kai annabin Allah, annabi Allah na gaskiya ne, Allah aiko ka, mu ji azaba yana zuba a bayanmu. Kafirai suka yi haka, suka daɗe ba su ji komai ba. Wani kafir ya taɓa wani kafir, ya ce a'a, ai ya ce azaban na ƙasa. Ya ce okay, azaban na ƙasa. Sai kafir ya murza kafansa ya shiga yashi, ƙasansu yashi ne, turɓaya, ya shiga yashi. Ya ce wai lawijita ne bi azabin nali, tunda azaban na ƙasa ne, to ka ce Allah ka ya kama kafan mu ya ja mu cikin jahannama. Annabi yayi haƙuri, ba abin da ya same su. Annabi ya tafi Kaba, ya je zauna, yayi haka yana tunanin al'ummarsa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce aina Jibril, ina Jibril? Ya ce kai sauri ka je gujin manzon Allah, kai gaggawa Jibrilu, ka je ka gaya ma annabi in yana so kafirin nan na tarwatsa su, na hallaka su yanzu, in narkar da su, ya zamanto fa Allah ya gano fiha kamar ba a taɓa yin su ba, yanzu yanzu nan ya gaya maka. Amma Jibrilu ya je gaishe manzon Allah, ya ce labbaika ya Rasulullah. Ya gaida annabi, ya ce ga sako daga Allah. Annabi me ya ce? Annabi ya ce a'a, ka ce Allah